Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan foton da nake so in bayar, duk da muna kan hanya ne fa, amma na tsaya zan bayar da wannan fi sabilillahi. Saboda me yasa? Saboda mutane su samu walwala. Ga shi nan zan bayar. Amma mutane waɗanda kuna neman mu ba kwa samu, a gaskiya yanzu za a saka muku abin da kuma za ku huta. Dan ni ba ko da yaushe nake ɗaga waya ba, ko da yaushe kuma za ka same ni a take ba. Amma akwai lambobi zan zo in bayar, su ne na cikin tukunyan nan. Lambobin da zan zo in bayar yanzu su ne na cikin tukunyan, tukunan ba da fatan nan na tukunyan nan. Ka gane? Bidiyon da zan zo in yi, zan yi akan wannan tukunyan laka da lemun tsami busasshe da fatan bushiya. Shi ne a ciki, fatan bushiyan ka ƙona shi, tokansa ne a cikin nan. Sai ka nemo lemun tsami. Lambar waya ta farko. Ko haka ne? A haka ne. 081, yau. 08100977363. Abubakar, ko da mafarki ka yi, in baka gane ba, ka mishi WhatsApp ko ka kira shi a waya ka tambaye shi. In kana da wani buƙata, ka kira shi ka tambaye shi. In kana nema na baka same ni ba, ka kira shi, za ku gama. Zai zo wajena kai tsaye. Muna tare da shi ko da yaushe. Wannan number kuma wayan gida, na gida ne, hannun mata yake. Wannan 09041181649 shine lambobin da waɗanda muke aika muku saƙonni. Saƙon ya je, kuna nema na WhatsApp, in gaya muku yanda za a yi da saƙon, to ku same ni ba, ko kuma wanda saƙon ku yana hanya bai ƙarasa ba, ko kuma waɗanda kun bayar saƙon ku ba a ba ku saƙon ku ba, ko kuma ba a ba ku amsa akan saƙon ku ba. Waɗannan lambobin da lambobi na cikin profile na TikTok nawa, duka namba guda huɗu nan yanzu duk wanda ya nema zai samu. Hajiya daga Minna, ke kika sa a bayar da lambobin nan, to gashi na bayar. Ga fatawan da nake son bayar yau. Mai gida, kar ka neme ni ka ce na yi maka. Yana da tsada. In kai ka yi wa kanka, idan ka yi wa kanka, ka yi. In ma ka ce ni na yi, ko kuma lambobin nan da na bayar yanzu in ka kira su a waya ka ce su yi ma, za su gaya ma kuɗin da suka ga dama ne. Amma Allah ya sa mu dace. Wannan idan ka yi shi kai da kanka za ka san Ubangiji da girma yake. Mai gida, ban taɓa ba da sirrin da ni da kaina ma ina son shi fiye da komai. Kamar don wannan sauƙin shi bai da wahala, kuma in ka yi amfani da shi za ka ga ikon Allah. Dan makarin tsafi, makarin sihiri kuma ranar da ka yi amfani da shi, a ranar sai Allah ya baka abu. Abu guda tara dole za ka samu. Ba zan fayyace a cikin bidiyon nan ba, amma sai waɗanda suka ɗauka suka yi amfani da shi za su gani. Idan ka haɗa a cikin ƙwarya, sai abin da ya sa ban nuna da ƙwarya ba, na nuna wannan. Idan ka haɗa da ƙwarya, maganin nan da na zan zo in gaya ma yanzu, idan ka yi shi a ƙwarya, in ka rufe kafin gari ya waye, ƙwaryan zai tsage. Ƙwarya ba za ta iya riƙewa ba. Idan ka saka a tukunyan ƙarfe, ka haɗa wannan haɗin a cikin tukunyan ƙarfe, in gari ya waye in ka duba za ka ga ba ruwa. Ni na faɗa, Muhammad ne. Sirrin bushiya nake so in baka. Idan ka saka a cikin tukunyan lakan nan, in ka haɗa ma wannan ma ba za ka rufe shi ba. In ka rufe za ka ga ya tsage. Kamar tsagun nan haka zai tsage, duka ruwan zai yoyo. Shi baya so a rufe shi kuma tukunyan laka za ka saka sai ka bar bakin a buɗe. Idan gari ya waye, mai gida, ka yi amfani da shi, a ranar za ka ga ikon Ubangiji. Ka ga lemun tsami? Ƙwaya shida, amma busasshe guda shida. Sai ka nemo fatan bushiya. Fatan ana sayarwa ai wajen masu maganin gargajiya. Fatan bushiya guda shida. Ka ƙona a wuta. Tokansa sai ka saka a nan, shine wannan. In ya jiƙe haka yake daskarewa. Idan ka saka garin, sai ka nemo lemun tsamin nan haka guda shida. Dakawa ake yi garin shi, sai ka zuba a kai, sai ka zuba ruwa. Ruwan ya kai har nan. Sai ka ajiye. Idan gari ya waye, ka yi komai, sai ka ɗiba ka juye kaɗan a baketi ka ƙara ruwa. Mai gida, idan ka fara gini ne, Bai ƙarasa ba, billahi Allah zai fitar maka da hanyar da sai ka ƙarasar. In kuma wuri kake nema ko gida ko waje kake nema ka kasa samun hanya, Allah sai ya baka wannan abu. In kasuwanci ka fara, kowa yana cewa yi ba zai yi ba, kaza kaza, ka yi wanka da wannan ka ga ikon Ubangiji. In kuma duk abin da ka nema yana watsa, ko kuma duk abin da kake so ya yiwu baya yiwuwa, ko ana maka alkawari ba a yi, ko kuma zance aure ne a zo a kawo magana sai abin ya kwanta, ka yi amfani da wannan ka gani. Ko maƙiyinka sun kai mutum 124,000, billahi lazi illa huwa, sai Allah ya hallaka maƙiyanka kuma ya tada ka. Kun fa yakun ne na bushiya, wannan sirrin bushiya ne wanda ni da kaina ma ina amfani da shi. Wannan ma nawa ne, ba na kowa ba ne, nawa ne. Allah ya sa mu dace.